Sashen Hausa na BBC akan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Ko a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Zulaiha Abubakar ke fatan kun yi lafiya cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na yanzu za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa duniya na gab da faɗawa cikin abin da ta kira ibtila'in sauyin yanayi idan al'umma ba su rage yawan amfani da abubuwan da ke gurɓata muhalli ba. A ƙasar Mozambique, gwamman mutane sun mutu yayin zanga-zanga a garuruwa da dama na ƙasar jim kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. A Najeriya, gwamnatin jihar Katsina ta fito da shirin bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antu da zummar rage zaman banza tsakanin matasa da kuma ƙarfafa marasa galihu, musamman waɗanda rikici ya raba da mahallansu. To ganin an yi irin waɗannan taruka a baya, ko me zai bambanta wannan taron da sauran tarukan da suka gabata?
To ai mu an riga an gani a ƙasa, yanzu haka muna gina gidaje 152 domin ba wa'anda suka rasa mahallansu daga wannan matsalar tsaro da ake fuskanta a Jibiya.
A jamhuriyar Nijar kuwa ana ci gaba da alhinin rasuwar ɗan siyasan nan Hama Amadu wanda ya rasu.
Cike gurbin da Hama Amadu ya bari abu ne wanda ke da wuya kuma ba zai yiwu ba a Nijar. Mabiyan shi sai a ce sai su rasa ma inda gabas take.
Za kuma ku ji yadda hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda da dama a farmakin da suka kai maɓuyar 'yan bindiga a arewaci da kudancin ƙasar. To amma da farko ga Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa duniya na dab da faɗawa cikin abin da ta kira da ibtila'in sauyin yanayi, madar al'umma ba su rage yawan amfani da abubuwan da ke gurɓata muhalli ba. Majalisar ta ce a yanayin zafi da ake ciki a duniya na kan hanyar haurawa matakin maki 3.1, inda ya linka adadin da ake so a cimmawa a cikin shekaru 20. Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce saƙon da ke cikin wannan rahoton na yau mai taken giɓin gurɓatacciyar iska a fayyace yake.
We are teetering on a planetary tightrope. Either leaders bridge the emissions gap.
Ya ce muna tafiya ne a kan siratsi, kamata ya yi kowane shugaba ya abin da za a cike giɓin da aka samu na gurɓatacciyar iska da ake fitarwa a muhalli ko kuma a tsunduma cikin masifa. Zirga-zirgar jirage a sararin samaniya da kuma motoci da masana'antu da ke fitar da gurɓataccen iska na daga cikin abubuwan da ke ƙara ta'azzara lamarin. Isra'ila ta ce shugaban hukumar bayanan sirri na ƙasar Mossad zai je Qatar a matsayin babban mai shiga tsakani a yaƙin Gaza domin tattauna yadda za a sako waɗanda Hamas ke garkuwa da su. Sanarwar da ofishin Firaministan Isra'ilar ya fitar na zuwa ne bayan ziyarar da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai Qatar ɗin. Mr. Blinken ya ce za a ci gaba da tattaunawar sako 'yan Isra'ila da aka yi garkuwa da su da kuma tsagaita wuta a Gaza nan gaba kaɗan. An kashe gwamman mutane yayin zanga-zangar da ke gudana a garuruwa da dama na Mozambique bayan bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasar. An yaɗa hotunan yadda ake ƙona tayoyi da kuma yadda aka jibge jami'an 'yan sanda. Rikicin ya ɓalle ne bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta bayyana ɗan takarar jam'iyya mai mulki a matsayin wanda ya lashe zaɓen.
Votos obtidos por candidato. Daniel Francisco Chapo obteve
Yadda aka bayyana Daniel Chapo a matsayin wanda ya lashe kashi 70 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen da aka yi a cikin wannan watan kenan. Kafofin watsa labaran cikin gida sun ce ana zaman ɗarɗar a babban birnin ƙasar Maputo, inda mutane suka yi rukuni-rukuni suna sauraron labarai daga tashoshin ƙasashen ƙetare. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kanada ta sanar da shirinta na rage yawan 'yanci rani waɗanda ke shiga ƙasar nan da wasu shekaru masu zuwa. Matakin na zuwa ne bayan da al'ummar ƙasar suka yi gargaɗin rage yawan tallafin da suke ba 'yanci ranin. Firaministan Canada Justin Trudeau ya ce za su ɗauki matakin ne domin rage yawan jama'a da kuma ba tattalin arzikinsu damar farfaɗowa.
Today we're announcing that we will reduce the number of immigrants we bring in over the
Ya ce a yau muna sanar da matakin rage adadin 'yanci rani da za mu ba damar shigowa nan da shekaru 3 masu zuwa. A shekarar da ta gabata dai adadin al'ummar ƙasar ya ƙaru da sama da miliyan, wanda kusan kashi 98 'yanci rani ne. Hukumomi a Najeriya sun ce ana ci gaba da gudanar da bincike domin ganin an gano waɗanda ake tunanin sun tsira a haɗarin jirgin da ya faru a tekun Atlantika. Jirgin mai saukar angulu na ɗauke da mutane takwas. Jirgin kuma ya tashi ne daga hedikwatar sojojin sama ta birnin Fatakwal zuwa wani wurin lodin mai da ke tsakiyar ruwa. Zuwa yanzu dai an gano gawar mutum uku. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaishe da Rabi'atu Kabir Runka. To yanzu kuma sai fagen rahotanni. Kamar yadda kuka ji a farkon shirin, an kashe mutane da dama a zanga-zangar da ke gudana a biranen Mozambique bayan sanar da sakamakon zaɓe. Hotunan bidiyo sun nuna yadda hayaƙi ke tashi sama yayin da jami'an tsaro suke sintiri. Arangama ta kaure ne bayan hukumar zaɓe ta sanar da ɗan takarar jam'iyyar wato mai mulki Daniel Chapo a matsayin wanda ya nasara. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Kafafen yada labaran ƙasar ta Mozambique sun ce yanayin a Maputo, babban birnin ƙasar, cike yake da fargaba da rudani, inda akasari maza ne suka tattaru a wurare daban-daban suna shaye-shaye da sauraron labaran ƙasashen waje. Hukumar zaɓen ƙasar ta ce Mr. Chapo shine ya lashe zaɓen da kashi 70% na yawan ƙuri'un da aka kada. Shugaban hukumar zaɓen Carlos Matsinhe ya sanar da sakamakon zaɓen a wani taron manema labarai a Maputo.
Votos obtidos por candidato: Lutero Chimirombi.
Ya ce ga ƙuri'un da kowane ɗan takara ya samu. Lutero Simango ya samu ƙuri'u 17,076 da ya daidai da kashi 3.99%. Daniel Francisco Chapo ya samu ƙuri'u 281,507 wanda ya daidai da kashi 65.81%. Sai Venancio Antonio Vila Montane da ya samu ƙuri'u 96,843 da ya daidai da kashi 22.64%, a yayin da Ossufo Momade ya samu ƙuri'u 32,381 wanda shi kuma ya daidai da kashi 7.56 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa.
7.56%.
A baya dai ɗan takarar babbar jam'iyyar adawa Venancio Mondlane ya yi kira ga mutane da su fito zanga-zanga gabanin sanar da sakamakon zaɓen.
Rahoton Bilkisu Babangida. Daga Mozambique za mu je Najeriya, inda hedikwatar tsaron ƙasar ta ce dakarunta sun kashe 'yan ta'adda da dama a farmakin da suka kai wa maɓuyar 'yan bindiga a arewaci da kudancin ƙasar. Ta kuma ce ta kama ɗaya daga cikin mutanen da suka kafa ƙungiyar IPOB mai fafutukar ɓallewa daga Najeriya. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Daraktan yaɗa labaran hedkwatar tsaron Najeriya, Manjo General Edward Buba, ya ce dakarun ƙasar ƙarƙashin shirin Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'adda 43 tare da kama wasu mutane 27 da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne a farmakin da suka kai wasu yankunan jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe a baya-bayan nan. Ya ce sojoji sun nasarar kuɓutar da mutane 25 da aka yi garkuwa da su tare da ƙwato makamai da dama. A yankin tsakiyar arewacin Najeriya kuwa, hedkwatar tsaron ƙasar ta ce dakarunta sun kashe 'yan bindiga 14 tare da kama wasu mutane 45, kuma sun kuɓutar da wasu 12 da aka yi garkuwa da su a hare-haren da suka kai wa wasu yankunan jihohin Plateau da Kaduna. Ta ce a cikin waɗanda aka kama har da masu safarar makamai a Barkin Ladi da ƙaramar hukumar Jos ta Kudu da Riyom da Basa da kuma Wase. A arewa maso yammacin Najeriya kuwa, hedkwatar tsaron ƙasar ta ce a hare-haren da sojojin suka kai wa maɓoyar 'yan bindiga a wasu ƙauyukan jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da kuma Kaduna, sun kashe 'yan ta'adda 62 tare da kama mutum 29, kuma sun kuɓutar da wasu tara da aka yi garkuwa da su. Hedkwatar tsaron Najeriya ta ce dakarunta a yankin kudu maso gabashin ƙasar sun kama mayaƙan ƙungiyar IPOB da ESN uku, ciki har da wani babban kwamandan ƙungiyar IPOB, Pius Igo, wanda yana cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar ta IPOB. Game da yaƙin da sojojin ƙasar suke yi da masu satar man fetur a yankin kudu maso kudancin Najeriya, hedkwatar tsaro ta ce sojoji sun kama mutane 18 da ake zargin masu satar man fetur ne. Ta kuma ce sojoji sun lalata wuraren da ake tace mai ba bisa ƙa'ida ba a yankin Niger Delta.
A gaishe da Raliya Zubairu. Kuma har ila yau muna Najeriya. Gwamnatin jihar Katsina ta fito da wani shirin bunƙasa ƙanana da matsakaitan masana'antun jihar da zummar rage zaman banza tsakanin matasa da kuma ƙarfafa wa marasa galihu, musamman waɗanda rikici ya raba da mahallansu. Akan haka ne hukumar kula da bunƙasa masana'antu ta jihar ta wani zaman tattaunawa da abokan tafiya wajen kawo ci gaba a Abuja, babban birnin ƙasar, a ɗazu. Dr. Dikko Umar Radda shine gwamnan jihar ta Katsina, ya kuma yi wa Rabi'atu Kabir Runka ƙarin bayani.
To, alhamdulillah, yau taro ne muka yi wanda muka tara masu ruwa da tsaki a ɓangaren ƙanana da matsakaitan masana'antu, waɗanda suka haɗa da hukumomi na gwamnatin tarayya da kuma embassies na ƙasashen waje da kuma masu ba da tallafi na ƙungiyoyi da yawa na duniya wa'anda suke ba da tallafi domin gudanar da ayyuka irin na ci gaban ƙanana da matsakaitan masana'antu a Najeriya. To, su ne muka gayyato, muka gaya masu irin tsananin matsalolin da ƙanana da matsakaitan masana'antu suke fuskanta, da kuma mu a cikin shekara ɗaya abubuwan da muka iya yi a jihar Katsina wajen kawo ci gaba ga wannan hukuma. Sannan kuma mu neme su su ma wane irin rawa za su iya takawa, domin abubuwan nan da ake yi gwamnatin jiha kaɗai ba za ta iya yin su ba. Dole sai mun samu haɗin gwiwa. Kamar yanzu cikin irin wannan kiraye-kirayen da neman tallafin da muke, muka yi shiri da hukumar UNDP wanda suka ba mu miliyan 400, mu muka haɗa da miliyan 400 a jihar Katsina domin tallafa ma 'yan gudun hijira da wa'anda ibtila'in tsaro ya same su a jihar Katsina.
To me kuke son ku cimmawa a wannan taron?
Abin da muke son mu cimmawa, so muke yi a zo a kawo mana gudunmuwa, mu ga cewa mun haɗu da gwamnatin jiha da sauran hukumomi da masu ruwa da tsaki na ganin cewa mun rage zaman banza na matasa, mun rage talauci, kuma an samu abun yi a matasanmu a jihar Katsina.
Sau da dama gwamnatoci kan shirya ire-iren wannan taron, amma yawanci ba a cika ganin alfanun shi ba. Shin kowane tsari za ku yi wanda masu sana'o'i da kuma mutanen da kace 'yan gudun hijira za su gani a ƙasa?
To, ai mu an riga an gani a ƙasa, because maganar da nake yi da ke a yau, na gaya maki mun samu naira miliyan 400 wurin hukumar UNDP, mu ma mun sanya tamu miliyan 400 a taimaka ma 'yan gudun hijira da wa'anda ibtila'i ya same su. Sannan kuma mun haɗa da hukumar UNDP, yanzu haka muna gina gidaje 152 domin ba wa'anda suka rasa mahallansu daga wannan matsalar tsaro da ake fuskanta a Jibiya. Wannan kuma ina son gaya maki, yanzu kuma cikin irin wannan abin da muke yi ne yanzu muka haɗa kuɗi wanda suka kai dala naira biliyan 5, wato miliyan 5,000 a bankin Industry, wanda mu muka sanya biliyan 3, bankin Industry ya sa biliyan 2. Sterling Bank, yanzu maganar da muke yi, mun sa miliyan 500, sun sa miliyan 500. Hukumar SMEDAN, maganar da muke yanzu sun sa miliyan 500, mun sanya miliyan 500. So wa'annan irin abubuwan da muke yi shine zai kawo arziki a jihar Katsina, shi zai kawo ci gaba, shi zai tallafa mu ganin cewa mun fita daga kuncin da muke na rashin aikin yi da zaman banza da talauci da al'ummar mu suke fuskanta.
Dr. Dikko Umar Radda, gwamnan jihar Katsina. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A 'yan kwanakin nan, 'yan Najeriya sun sake tsintar kansu cikin wani yanayi na matsanancin wahalar rashin lantarki, inda babban layin wuta ke lalacewa akai-akai, al'amarin da ke jefa 'yan ƙasar, musamman yankin Arewa, cikin duhu na tsawon kwanaki.
Tamkar ma babu wuta a Najeriya, sai dai ka ta ganin falwayoyi da wayarin suna a kan hanya, amma in ka ga wuta to ka tabbata cewar janareta ne mutane suka tada ko kuma sola shi.
Wannan al'amari ya kassara harkokin kasuwanci da haifar da asarar kayayyaki, musamman sana'o'i da harkokin da ba sa yiwuwa sai da lantarki.
Musamman wani lokaci ma na zafi, in ana mu'amala ta asibiti da ku da kuke aiki da kuma marasa lafiya da kuma wanda suke zuwa dubiya, gaskiya abu ne da yana cikin condition ɗin da ya kamata a ce akwai wannan wuta.
Shin ya wannan matsalar ta shafe ku? Sai yaushe 'yan Najeriya za su daina kukan rashin lantarki da ko da kuɗinka sai da rabo? Me gwamnati ke yi domin wadata 'yan ƙasar ko kawo al'ummar ta sauƙi? Waɗannan kaɗan ne daga cikin batutuwan da muke fatan tattaunawa a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
Domin shiga cikin shirin da zai zo muku a gobe Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku a taƙaice ta hanyoyin da aka saba. To yanzu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To nan gaba a cikin shirin muna tafa da labarin wasanni, yanzu kuwa za mu je jamhuriyar Nijar, inda ake ci gaba da alhinin rasuwar ɗan siyasar nan Hama Amadou wanda ya rasu a daren jiya. Tsohon firaminista kuma tsohon kakakin majalisar dokokin ƙasar ya rasu yana da shekaru 74 a duniya. Al'ummar ƙasar ta wato Nijar na ci gaba da bayyana irin gudunmawar da ya bayar a fagen siyasa a ƙasar. Dangane da rasuwar tasa, Tchima Illa Issoufou ta tattauna da Sadisu Sani, wani malamin jami'a kuma masanin harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum a Nijar, wanda ya bayyana rasuwar ta Hama Amadou a matsayin babban rashi da kuma wa'azi ga ƙasar.
Abu na farko dai shine Nijar ta yi babban rashi. Al'ummar Nijar mun yi babban rashi saboda shi gwarzo ne a cikin gwarzaye. Ya taka rawa sosai a siyasa da kuma shugabanci na ƙasar Nijar. Kuma ga halin da Nijar take a yau. Wannan rasuwa ta shi Malam Hama Amadou babban wa'azi ne ga duka 'yan Nijar.
Ana iya cewa Hama Amadou ya bar gibi a fagen siyasar ƙasa ta jamhuriyar Nijar.
Hama Amadou ya bar babban gibi a Nijar. Ga mabiyan shi kusan yanzu sai a ce sai su rasa ma inda gabas take. Kuma ga tahiyar da siyasa ta Nijar da taka rawa, to sai a ce kamar yanzu kuma an samu wani gibi saboda ayyukan da shi Allah ya ji ƙan rai Hama Amadou ya yi kuma yake yi, to kusan sai a ce babu wani wanda yake yin kama haka nan magana ta Allah. Kuma ga irin halin da Nijar take ɗin yanzu, sai a ce irin ilimi da gogewa da kuma sanin jiya da yau na siyasa da na shugabanci irin wanda ke gare shi, to kusan babu kamar shi magana ta Allah.
Ta yaya kake ganin za a iya cike giɓin da kace Hama Amadou ya bari a fagen siyasa ta ƙasar ta jamhuriyar Nijar?
Cike gurbin da Hama Amadou ya bari sai a ce abu ne wanda ke da wuya kuma ba zai yiwu ba. Saboda a halin da Nijar ta tsinci kanta yanzu da kuma shi ilimi da baiwa da gogewa da jajircewa da kuma irin sanin jiya da yau wanda Allah ya bashi. To sai a ce in aka duba gaskiya babu wani wanda yake iya yin wannan. Ko da yake Hausawa suna cewa inda ba mai koyo da gwani ya ƙare. Lalle akwai ɗalibai da yawa wayanda suka yi karantu ƙarƙashin shi na siyasa, na tahiyar da shugabanci, na gwagwarmaya ɗin da jajircewa. To amma abubuwan da Allah ya bashi da irin halin shi, to gaskiya a yanzu sai a ce babu.
Sadisu Sani, malamin jami'a kuma masanin harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum a jamhuriyar Nijar. To za mu sake komawa Najeriya. Yau ne aka buɗe wani taron yini biyu na masu ruwa da tsaki na kwamitin nan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya kafa don aiwatar da sauye-sauye game da harkar kiwon dabbobi a ƙasar. Taron yana duba muhimman batutuwa da kuma tuntuɓar juna da nufin samar da wata kyakkyawar alƙibla da kawar da duk wasu matsaloli game da aiwatar da sauye-sauyen a harkar kiwon dabbobin a Najeriya. Ga dai rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Taron wanda ya tattaro muhimman masu ruwa da tsaki kan harkar kiwon dabbobi da sauran wasu harkoki da suka alakantu da ita daga sassan Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya buɗe shi a fadar gwamnatin ƙasar, inda ya fayyace muhimmancin harkar ta kiwon dabbobi.
The livestock sector is a very important sector. We are going to give it all it needs to bring value to our country.
Harkar kiwon dabbobi wani ɓangare ne mai matuƙar muhimmanci, kuma za mu bayar da duk wani taimako da yake buƙata don ya kawo wa ƙasarmu gudunmawar da ta dace. Masu ruwa da tsaki da suka taru a wannan waje, ina tabbatar muku cewa ba za ku yi nadamar haɗin gwiwa da saka jari da za su shigo cikin wannan ɓangare na kiwon dabbobi ba.
Shi ma dai shugaban kwamitin aiwatar da sauye-sauye kan harkar kiwon dabbobi a Najeriya, Farfesa Attahiru Muhammadu Jega, ya bayar da tabbaci cewa wannan shiri zai buɗe hanyoyin ci gaba da za su amfani kusan kowa da kowane ɓangare na Najeriya ta fuskar harkokin kasuwanci da samar da ayyukan yi da kuɗaɗen shiga, musamman ma ga ɗimbin matasan ƙasar. Shirin zai kuma bayar da gudunmawa wajen samar da abinci da ababen gina jiki a yalwace, har ma da ƙara ɗibiya kakkausan kaso ga lalitar kuɗin shigar ƙasar. Farfesa Muhammadu Attahiru Jega ya kuma ce sauye-sauyen za su taimaka wajen shawo kan rikice-rikicen da ake ta fama da su tsakanin manoma da makiyaya. Wannan shiri na samar da sauye-sauye ga harkar kiwon dabbobi a Najeriya da ɗimbin alwashin da ke tattare da shi gaba ɗaya wani zance ne mai faranta zuciya da ƙarfafa gwiwa, a cewar Honorable Khalil Muhammad Bello, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah na ƙasa, kuma ɗaya daga cikin mahalarta taron.
Abun ba a cewa komai sai dai murna, kamar mutane ne da suke matuƙar addu'ar neman shayar da fari, sai aka wayi gari take cikin kansu koma gida suka ga hadiri baki irin, kuma har aka fara ruwa. Kaga ai suna ganin Allah da ruwan zai zama mai nauyi wanda kuma zai kawo ƙarshen wannan fari. Tunda muke fafutuka ba mu taɓa ganin haske irin yau ba, domin a fadar shugaban ƙasa muke a ɗakin taronsa na Banquet Hall, kuma shi da kansa ya zo ya ba mu tabbacin cewa zai dukkan abin da ya kamata domin tabbatar da cewa an inganta kiwo a Najeriya. Gagarumin shiri ne wanda wajen mu 350 aka zaɓo wanda suke da ruwa da tsaki da kuma dukkan wata harka ma da take ta'allake da kiwo. Masu samar da madara, masu samar da abincin dabbobi, abubuwa duk wani nau'i dai an zaɓo daga sassa daban-daban. Duk wani mai sana'a da take da nasaba da kiwon dabbobi an faranta masa rai a yau, an nuna za a farfaɗo da wannan sashi insha Allah.
To me fatan ku kuma game da wannan shiri?
Fatar mu ita ce tabbatar da aiwatuwarsa.
A cikin watan Yulin da ya gabata ne dai, shugaban Najeriya ya kaddamar da kwamitin aiwatar da sauye-sauye kan harkar kiwon dabbobin, kuma kwamitin ya gabatar masa da rahoton sharar fage kan wannan shiri a cikin watan Satumba. Daga bisani kuma aka kafa ma'aikatar bunƙasa harkar kiwon dabbobi, wadda za ta aiwatar da manufofi da shirye-shirye da kuma ayyukan da sauye-sauyen suka kunsa. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Daga batun kiwon dabbobi sai batun aikin hanya a Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta ba kamfanin Julius Berger wa'adin kwana 7 da ya karɓi tayin da ta yi masa na naira biliyan 740 domin kammala ɓangaren da ya rage na aikin babbar hanyar Abuja zuwa Kano ko ta amshe kwangilar. Gwamnatin ta bayar da wa'adin ne tare da cewa ya zama dole a kammala sauran aikin hanyar da ta tashi daga Zaria zuwa Kano. Kasancewa an kwashe shekaru 6 da ita, amma kamfanin na siyasantar da batun kwangilar. Ga rahoton Zubair Ahmad.
Gwamnatin Najeriya dai na zargin kamfanin na Julius Berger da mayar da batun kwangilar na siyasa ta hanyar yin kwangwabakon baya ga cigaba da aikin wanda bai wuce mai nisan kilomita 162 ba zuwa Kano bayan bayar da ita kusan shekaru 6 da suka gabata. Gwamnatin na ganin idan har kamfanin na Julius Berger bai shirya aiwatar da karashin aikin ba, akwai yiwuwar bayar da shi ga 'yan kwangilar da za su iya. Ministan ayyukan na Najeriya David Umahi ya ce sun samu tarin mabambantan wasiƙu har 20 daga kamfanin game da kwangilar, inda wannan tsaikon ma ya kai ga ƙaruwar yawan kuɗin kwangilar daga naira biliyan 710 zuwa biliyan 740, abin da kuma zai iya zama hasara ga ma'aikatar ayyukan Najeriya. Ministan ya buƙaci kamfanin da ya karɓi tayin ko kuma a ƙwace sauran aikin bisa wani wa'adi da gwamnatin Najeriya ta bayar.
On the Abuja Kano, which we inherited, Which is 162 kilometers.
Game da hanyar da muka gada daga tsohuwar gwamnati da ya rage nisan kilomita 162, wadda muka ware wa naira biliyan 740 don gudanar da ita. A yanzu ba mu gamsu da yadda kamfanin Julius Berger ke tafiyar da aikin ba. Mun jima da tattaunawa da kamfanin tun a watan Satumban 2023, amma yanzu mun ce dole ne a kawo ƙarshen wannan yarjejeniya. Hakan ya sa muka ba su kwana 7 daga yanzu. Idan har wa'adin ya cika ba tare da sun amince da tayin da muka yi musu ba, wanda shine irinsa na farko da aka taɓa yi a ƙasar nan, to ba mu da wani zaɓin da ya wuce mu ba su kwana 14 domin kawo ƙarshen wannan kwangila, kamar yadda sashin dokar da ta shafi bayar da kwangila ya tanada.
This termination notice in accordance with the contract laws.
Haka ma ministan ya bayyana neman ƙarin kuɗin kwangila da kamfanin Julius Berger ke ta yi a matsayin maras kan gado da ba za a lamunta ba, musamman a wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki, alhali ƙasar da jimawa tana hulɗa da kamfanin na Julius Berger. Hanyar da ta taso daga Abuja zuwa Kaduna, wani ɓangaren ta ya zarce zuwa Kano, wadda kuma tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta bayar da kwangilarta a shekarar 2018 da aka kammala ɓangaren da ya tashi daga Kaduna zuwa Zaria. To amma kuma wani sashen da ya tashi daga Zaria zuwa Kano an kammala kashi 27 cikin 100 ne kawai a cikin shekaru 6, abin da gwamnatin Najeriya ke cewa ana zarginta da jan kafa wajen kammala aikin duk kuwa da muhimmancinsa. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni.
Mai tsaron ragar Real Madrid Thibaut Courtois ba zai buga wasan El Clasico da za su fafata da Barcelona ba a ranar Asabar saboda raunin da ya ji a kafarsa ta hagu. Raunin zai sa ɗan wasan ya jinya ta tsawon makonni 3 zuwa 4. Ɗan wasan ya ji rauni ne tun a wasan hamayya na Atletico da aka yi a watan Satumba, amma shi ne ya kama raga a wasan da Madrid ta doke Dortmund 5-2. A gefe guda kuma ɗan ƙasar Brazil Rodri shi ma ba zai buga wasan ba sakamakon raunin da ya ji a fafatawa zakarun Turai ta ranar Talata. An yi canjin ɗan wasan ne a minti 85, kuma za a yi masa gwaji domin gano girman jinyar da zai yi. 'Yan sanda a Spaniya sun ce sun kama mutum huɗu da ake zargi da shirya wani gangamin nuna wariyar launin fata a intanet ga ɗan wasan Real Madrid Vinicius Jr. Gangamin zai mayar da hankali ne wajen yadda magoya baya za su riƙa nuna wariya ga ɗan wasan da zagi da kuma cin zarafi. Ana ce musu su sanya baƙin takunkumin fuska domin yadda ba za a riƙa gane su ba. A farkon wannan shekarar ɗan wasan Brazil ɗin mai shekara 24 ya ɓarke da kuka a taron manema labarai lokacin da yake faɗin yadda ya riƙa fama da wariyar. An kama mutanen ne a ranakun 14 da 15 ga watan Oktoba, sannan daga baya aka sake su aka ci gaba da bincike. Ko a watan Yuni sai da aka kama wasu magoya bayan Valencia aka ɗaure su wata 8 a gidan yari saboda zagin ɗan wasan da suka yi a watan Mayun 2023. A watan Agusta ya ce shi da abokansa na ƙasar Brazil za su riƙa barin fili duk lokacin da aka fara nuna musu wariyar launin fata. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta ce za a gabatar da bikin kyautar gwarazan Afirka ta 2024 a birnin Marrakesh na Morocco. An tsara gudanar da bikin ne a ranar 16 ga watan Disamba 2024. Wannan ne karo na biyu a jere da ake gudanar da bikin a birnin Marrakesh, karo na uku a Morocco. Dan wasan Najeriya Victor Osimhen da takwararsa Asisat Oshoala ne ke riƙe da kyautar ta ɓangaren maza da mata.
To gaishe da Buhari Muhammad Fage da labarin wasanni, yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, idan kuka garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com, akwai labarin da ke cewa yadda masu laifi ke zaɓar yin yaƙi a Ukraine maimakon fuskantar shari'a a Rasha.
Sannan mun wallafa labarin da ke cewa har ya zuwa yaushe jami'an tsaro za su rinka wato raka manoma gona a ƙasar ta Najeriya. To da haka shirin na wannan lokaci ya kammala. Aisha Sharif Baffa ce ta tsara shirin kamar yadda kuka ji, sai Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya daga sashen Hausa na BBC.